Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, kamar da ka sani, kasuwar musanyar 'yan wasa shine abin da za mu fi mayar da hankali a kai. Amma kafin sannan, kamar yadda ka sani fa, wasannin League League sun dawo. Kuma tuni muka ga yadda abubuwa suka gudana a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Masu riƙe da kambun gasar, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, sun yi ɗiban wato duka suka yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley da ci 3-0. Yayin da aka fafata wasanni a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, nan ma za mu dubi jerin wasanni da za a fafata, duba da cewar a ranar Asabar Real Madrid za ta murza leda, ranar Lahadi Barcelona tana nan a filin wasa, ita ma za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe a daidai wannan lokaci. Amma kafin sannan, masu son sayan rigan kurra, ina ƙara jaddadawa, mako mai zuwa da za mu shiga a nan ne za mu karkare karɓan kuɗaɗe gaba kiɗa. Ana nan ana ci gaba da biyan kuɗi kamar yadda faɗa, lamban waya na 080 kamar yadda kake gani 63735883. Ka lalube mu akan wannan lamban waya, wato ka bayani, ka ba da kuɗi da za a maka wannan riga, kuma insha Allahu da zaran an kammala ta za a mika maka riganka da yaddan Ubangiji. Insha Allahu rigan kurra nan da sati guda za mu karkare karɓan kuɗi insha Allahu, kuma za a kammala waɗannan riguna a danƙa su ga dukkan waɗanda suka biya kuɗi. Bayanin kenan. Mu dubi jerin wasanni da aka fafata kafin mu shiga kasuwar musanyar 'yan wasa. Manchester City ta doke ƙungiyar ƙwallon ta Burnley kamar yadda na faɗa da ci 3-0 kamar yadda ka sani. Manchester City ya iya cewar dai ta dawo ta ci gaba daga inda ta tsaya ne da kakar da ta gabata. Kamar yadda ka sani, City a kakar da ta gabata, musamman ƙarshen wannan kakan wasa, ta doke ƙungiyoyi da dama. Kuma a wannan wasa ma dai abin da take nan. Dan wasan ta Rodri ya ci gaba da jan zaransa a tsakiyar fili, ya ci gaba da ɗaura abubuwa, ya ci gaba da nuna iyakar iyawansa. Erling Braut Haaland ya ci gaba da zira ƙwallaye wa Manchester City, kuma bambancin kenan dama. Erling Braut Haaland da kuma Rodri su ne mutane biyu da ke nuna bambanci sosai idan City tana murza leda. Mun ga sabon dan wasa Mateo Kovacic shi ma ba da gudumarsa, Josko Gvardiol shi ma ya shigo daga baya murza leda a ƙungiyar ƙwallon fita Manchester City a wannan kara. Tabbas City ta nuna iyakar iyawa ne, kuma dama Burnley ne. Ai ya kamata a ce City ta doke ta. Cikin kakan wasa 13 da suka gabata, City ta samu nasara a wasan ta na farko a cikin kakan wasa 12, kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar dangane da ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan gabar. Za mu ci gaba da bibiyan wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya. Mu ci gaba da bibiyan Manchester City da sauran jerin ƙungiyoyi 19 da ke fafutukan takawa ƙungiyar ta Manchester City burki su karya alƙadarin ta a wannan kaka. Babu wata ƙungiya da taɓa lashe gasar ajin Premier sau huɗu a jere. City ta lashe uku a jere kamar yadda Manchester United ta a shekarun da suka gabata. To yanzu damuwarta shine ta kafa sabon tarihi. Za mu jira mu ga Pep Guardiola da 'yan wasansa za su iya yin wannan al'amari ko a'a, na wato cimma burin kafa tarihi a gasar Premier na zama ƙungiya ta farko da ta lashe kofin Premier kakan wasa huɗu a jere kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika sauran wasanni da za a fafata, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a ranar Asabar za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest ƙarfe 12:30, Sheffield United da Crystal Palace ƙarfe 4, Bournemouth da West Ham United ƙarfe 4, yayin da Newcastle United za ta barke gumi da Aston Villa da misalin ƙarfe 5:30 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi. Ranar Lahadi Brentford da Liverpool, ko in ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za su fafata da misalin ƙarfe 4:30, yayin da Manchester United sai a ranar Litinin za su barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves kamar da bayanai suka tabbatar. Wato ranar Litinin ƙarfe 8 za a fafata wannan wasa tsakanin Manchester United da Wolves, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kenan. Kaga wannan karawan Chelsea da Liverpool din akwai ɗiban ƴan kallo a kansu. Muna da bayanai dangane da Chelsea da Liverpool a wannan tattauna sosai fa. Ina ga maka akwai takun saka da ke gudana a tsakani. A gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, Rayo Vallecano da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Almeria ne suka buɗe fagen fafata wasannin kakar 2023 zuwa 2024, yayin da Rayo Vallecano ta doke Almeria da cibi da nema. Athletic Club da Real Madrid ƙarfe 8 a ranar Asabar, yayin da a ranar Lahadi Barcelona za ta ɓarje gumi da Getafe ƙarfe 8:30 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi. Ranar Litinin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, kamar yadda bayanai suka tabbatar na jerin wasanni da za a fafata na farko a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Mu dubi kasuwar musanyar 'yan wasa a daidai wannan lokaci, tunda na san duk abin da kuke son ji kenan. Kasuwar 'yan wasa, shin ina aka kwana? Mu faro daga Barcelona. Akwai bayanai dangane da Neymar sosai muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Dan kamar yadda na faɗa, Xavi Hernandez baya son Neymar a Barcelona.
Joan Laporta yana matuƙar buƙatar Barcelona ta kawo Neymar a daidai wannan lokaci saboda zai inganta abubuwa, kama daga yanayin kuɗaɗe da Barcelona za ta samu na shiga da kuma mutane da za su garziyo kamfanonuwa don su ɗauki nauyin ƙungiyar ta Barcelona da kuma ɗan wasa Neymar na ƙungiyar ta wato PSG, wanda a halin yanzu ake ci gaba da tattauna dangane da contractin sa ƙungiyar ta PSG. Wasu bayanai sun nuna cewa PSG a shirye take na ganin ta sallama Neymar ya bar ƙungiyar a kyauta. Amma sai daga baya bayanai suka nuna cewa a'a, PSG ba ta da wannan shiri na sallama ɗan wasa Neymar a kyauta, saboda babu yadda za a yi ta bar Neymar ya tafi a kyauta, ta bar Kylian Mbappe ya tafi a kyauta. Dole sai an ba ta wani kuɗi ta saka a lalita ta dangane da Neymar kafin ta sa hali masa ya fice, saboda kada ta samu matsala idan har ta samu kar matsalolin su yawa idan har ta sallami Kylian Mbappe shi ma tafi a kyauta, tunda alamu sun nuna hanyar da aka ɗauka kenan a halin yanzu dangane da makoman ɗan wasa wato Kylian Mbappe shi ma a daidai wannan gabar. Neymar dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta garzayo, an bayyana cewa tattauna na ci gaba da gudana har ma yarjejeniyar kontragi ta kullu na cewar dan wasa Neymar zai sanya hannu zuwa 2026 kontraginsa, kuma zai rage kuɗaɗen albashi da yake ɗauka zuwa euro miliyan 13 a ƙarshen kowane shekara. Amma fa duk da haka sai Xavi Hernandez ya sa hali masa kafin Barcelona ta ɗauki shi, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayanan sun nuna cewar kamar yadda kaji ƙungiyar ta PSG ba za ta sa hali masa ya tafi a kyauta ba, amma duk da haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da PSG dukkan su dai a daidai wannan lokaci suna nan suna ci gaba da tattaunawa dangane da wannan al'amari. Bayanai sun nuna cewar shi ba Xavi Hernandez ma saboda tsabar baya buƙatar nema ƙungiyar ta Barcelona ya ma gaya mahukunta damuwansa a cefano masa dan wasan baya ne lamba biyu yake so wanda zai zo ci gaba da murza masa leda. Kuma tuni bayanai da suka fito daga birnin Barcelona suka bayyana cewar wato ƙungiyar ta Barcelona har ma ta buɗe tattaunawa da Manchester City dangane da ɗan wasa Joao Cancelo na ƙungiyar ta Manchester City. An bayyana cewar Barcelona ta koma tattauna dangane da wannan ɗan wasa ne bayan Xavi ya bayyana kaniyar zakarar a fili na cewar shi fa ɗan wasa wato Joao Cancelo yake buƙata a City na City ba wai Neymar ƙungiyar ta Barcelona ba. To kaji inda zancen ya kwana. PSG ba ta so ta sallama Neymar a kyauta. Neymar yana so ya bar PSG. Barcelona tana buƙatar Neymar amma mai horas da ita kuma baya son Neymar. Kaji bayanin yadda yake gabaki da akwai rudani a cikin al'amarin ne sosai. Akwai rudani sosai. Kuma duk da haka an bayyana cewa fa dole ne Barcelona sai ta sallama wasu 'yan wasa ma koda Xavi Hernandez ya sa hali ya amince Neymar da ƙungiyar. Kuma kamar da muka bayyana a jiya, dan wasa Neymar dole ne an bayyana cewa watakila Ansu Fati na iya barin ƙungiyar shi ma saboda baya jin daɗin yadda abubuwa ke gudana tsakaninsa da Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona, kamar yadda bayanai daga majiya mai tushe suka tabbatar a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga wannan al'amari na Neymar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a daidai wannan lokaci da ake ci gaba da kai kawo dangane da makomar wannan dan wasa, wanda tuni mai horas da 'yan wasan PSG a cewar rahotanni Luis Enrique ya ba da dama wa dan wasa Neymar ya bar ƙungiyar. An masa tambayoyi a daidai lokacin da ke tattaunawa da manema labarai a shirin karawar da PSG za ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lorient a gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa wasan farko dangane da makomar Marco Verratti da Neymar. Ya bayyana cewar yanzu ba lokaci ba ne da ya kamata ya furci dangane da waɗannan 'yan wasa. Hukunci ma idan za a yanke na cikin gida ne, ba wai ya fito ya bayyana wa duniya cewa ga abin da ƙungiyar take shirin yi ba, a cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta PSG Luis Enrique. Amma ba wannan ba, an masa tambaya dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe, shin zai fafata wannan wasa ko kuwa? Luis Enrique bai tunani bai ba da tabbacin cewar ɗan wasa Kylian Mbappe ba zai taka wannan wasa da PSG za ta murza da Lorient ba, saboda ƙungiyar ta PSG ta riga ta hau kujerar naki dangane da dawo da wannan dan wasa. Ba ta da wani shiri ko na minti guda da dawo da dan wasa Kylian Mbappe cikin tawagarta da zo ci gaba da murza leda, kamar yadda bayanai daga bakin mai horaswa Luis Enrique suka tabbatar. Bayanan su nuna cewar fa a halin yanzu Kylian Mbappe ita kanta PSG har ma shi karan kansa jira yake wai Madrid ta yi motsi. Kowa jira yake Madrid ta ci open, Madrid kuma ta ita ce kuma kawai ta zauna tana kallon su. To kaji ba duk sun ba da makomansu da fatansu da duk wani niyya da suke da shi a wannan kasuwa ga Real Madrid. Real Madrid kuma ta ki ma ta kula kowa duk da rauni da mai tsaron ragar ta Thibaut Courtois ya samu.
Har yanzu ba mu ji wani bayani daga wata majiya mai tushe da ta nuna cewar Real Madrid din ta shiga wani yarjejeniya na musamman don cefano sabon mai tsaron raga ba. Yassine Bono ne a cewar wasu rahotanni ƙungiyar ta Real Madrid ta kulle yarjejeniyar kontragi da shi, tana buƙatar ɗauko shi, wanda kuma Sevilla na buƙatar euro miliyan 20 akalla kafin ta cefanar da Yassine Bono mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla, kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco, kamar yadda ka sani, ya taka rawar gani wa ƙungiyar a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na shekara ta 2022 da ya gabata. Za dai mu jira mu gani David De Gea ne ko Yassine Bono ne ko Kepa Arrizabalaga, kamar yadda muka kawo bayanai a faifan bidiyo na ƙarshe da muka sake a wannan shafi a daidai wannan gabar. Har yanzu muna nan a ƙungiyar ta Real Madrid. Kafin mu tsallake ta, dangane da wannan al'amari na mai tsaron raga, babu mai tsaron raga, babu lamba 9, Joselu ba zai iya ba. To wayya ne fi Kylian Mbappe ne ko kuma a wane ne? Gadi Harry Kane zai tafi Bayern Munich a daidai wannan lokaci. Harry Kane, bayanai sun tabbatar da cewar duk da kai an yi je ka dawo, an yi gaba an yi baya, an yi kwan gaba kwan baya, ya fa irga a ranar Juma'a dangane da makomar Harry Kane. Daga farko aka wato Daniel Levy, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, wanda yake tattauna dangane da cefanar da 'yan wasa, yake sa halewa Kane ya shiga jirgi ya dangana birnin Munich. Harry Kane har ya je filin jirgi, ya koma wani gida kusa da filin jirgin a birnin Munich, yana jiran a bashi umarni, saboda yana son taka leda a wasa na wato German Super Cup da ƙungiyar ta Bayern za ta yi da RB Leipzig a ranar Asabar, ya fafata wannan wasa. Harry Kane yana dakon umarni, aka bashi umarni ya fito. Aka bayyana cewa ya shiga cikin kutse na wato motoci wanda an samu hatsaniya na mutane sun tsaya a wuri guda, an gagara samun gaba da baya a wannan waje, an makale sosai. Harry Kane ya ƙara ɓata lokaci a wannan wuri kafin ya dangana filin jirgin. Ya je filin jirgi, Daniel Levy a ƙoƙarin kulle yarjejeniya ya so canja wasu abubuwa. Abin haka dai bai yi ba, bayan ɗin ta iya ƙoƙarin ta dan ganin ta shawo kan al'amarin, abubuwa ba su rincaɓe ga baki ɗaya ba. Yarjejeniya ta kammalu ta kulle, aka sa Leo Kane ya dangana birnin Munich. A guji Harry Kane ya shiga jirgi ya tafi birnin Munich, kuma an bayyana cewar bayan ɗin ta dukufa ka'in da na'in, tana ta gumin goshi, tana aiki dan ta tabbatar da cewar Kane ya kasance a cikin wannan tawaga da ɗan wasa da za su murza leda da RB Leipzig a wannan wasa. Saboda babban damuwan Kane an sani a halin yanzu shine lashe kofi, kuma ga kofi akan layi a halin yanzu, shi yasa suke wannan yunkuri gaba ɗaya dan ganin dan wasan ya samu ya lashe akalla wani kofi a tarihinsa na murza leda a daidai wannan gabar. Yarjejeniyar euro miliyan 100 da euro miliyan 20 a cikin kuɗaɗen ƙari. An bayyana cewar contract shekaru 4 Harry Kane zai sanya hannu akai, kuma a daidai wannan lokaci ne muna sa ran nan ba da jimawa bayan din mu a hukumance za ta tabbatar da ɗaukan Harry Kane ya zama mallakinta, bayan bayanai daga majiya mai tushe sun tabbatar da haka. Daniel Levy abin tsoro ne, sai dai kawai mu shiru mu jira mu gani. Na ma ji mamaki da har ya zauna aka tattauna da shi yake fanar da Harry Kane a daidai wannan gabar. To fa a daidai wannan lokaci mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Chelsea a tare, dan an yi tashin hankali su ma'ana a ranar Juma'a nan dangane da Moises Caicedo. Bayanai daga farko sun fito na cewa Liverpool a shirye take na ganin ta biya fam miliyan 110 don ta ɗauki Moises Caicedo. Kai har ma ta mika tayi dama ba da tayin wa Brighton na fam miliyan 110 dangane da Moises Caicedo. Sai kawai Caicedo ya kalli wannan tayi, ya kalli Brighton, ya kalli Chelsea, yake shi fa Chelsea yake son zuwa. Kawai Chelsea ta biya wannan kuɗi ya tafi Chelsea, shi Chelsea yake buƙatar zuwa. Ya watsa ƙasa a idan Liverpool duk da tayin da ta yi na maƙudan kuɗaɗe. Tayin da Chelsea ta yi na fam miliyan 100 ne. Kaga bayan wannan tayi da Liverpool ta yi, dole Chelsea sai ta biya kaman wannan kuɗi kafin a ce fanar mata da Moises Caicedo, inda matsalan yake kenan a halin yanzu. Chelsea kuma har yanzu ta ƙi ta biya wannan kuɗi saboda ta san kyau ɗan wasan ƙungiyar take son zuwa. To ka faji inda bayani yake. Aka yi ta fafutuka, aka yi ta fafutuka duk da wannan kuɗaɗe da ƙungiyar ta Liverpool take shirin biya, duk da haka Caicedo yake shi idan ba Chelsea ba babu inda yake son zuwa, sai Mauricio Pochettino sai ya saka riga wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a kaka da za a kama ya wato taka leda wannan ƙungiya, ya samu abin da yake buƙata na ganin ya zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ka dai ji bayani yadda yake. Za mu jira mu gani wannan al'amari na Moises Caicedo wanda muke dakon Chelsea za ta biya wannan kuɗi ko kuwa a daidai wannan lokaci don ta ɗauki wannan ɗan wasa. Bayanai sun nuna cewar ƙungiyar ta Chelsea ba fa nan ta tsaya ba, ta dangana Southampton kuma tana dab da kammala kulle yarjejeniyar ɗaukar Romeo Lavia.
Bayan Liverpool ta yi wannan tayi na fan miliyan 110, yanzu kowa ya sani a duniya tana da kuɗi. To har Romeo Lavia da take yunkurin ɗauko shi akan kuɗin da bai kai fan miliyan 50 da Southampton take buƙata ba, Chelsea an bayyana cewa tana nan tana aiki dan ganin ta ɗauki wannan ɗan wasa. Chelsea bata bar Liverpool ba a ko ina, komai take so ta kwashe da mamaye ta rabu da ita. Tyler Adams da aka bayyana cewa zai dangana Chelsea, shi ma an bayyana cewa Brighton ne za ta ɗauke shi don ta mai gurbin Caicedo da zaran ta ce fanar da wato ɗan wasa Caicedo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kaji nan ma bayani yadda yake. Kai, a ranar Juma'a nan an ɗebi yan kallo fa kasuwa, yana ga maka. Billahi lazi an ɗebi yan kallo. Za mu jira mu ga al'amarin Moises Caicedo yadda za ta karkare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Za mu ci gaba da bibiyan wannan al'amari mu ga yadda wannan al'amari zai kasance dangane da makomar wato wannan dan wasa Moises Caicedo, wanda jerin ƙungiyoyi ke ci gaba da kai kawo dangane da makomarsa a daidai wannan lokaci. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brentford, Thomas Frank, ya tabbatar da cewar David Raya nan ba da jima ba Arsenal za ta tabbatar da kammala ɗaukansa, kamar yadda furucin wannan mai horoswa ya tabbatar. Kazalika ma da a wani ɓangare bayanai sun nuna cewar Manchester City ta shiga neman ɗaukan ɗan wasa Kingsley Coman na Bayern Munich, amma ƙungiyar ta bayan ta ki mata shaurarin Manchester City saboda ba ta son cefanar da wannan ɗan wasa. An bayyana cewar tuni City ta mayar da hankalinta gabaki ɗaya don ganin ta kammala kulle yarjejeniyar cefano Jeremy Doku da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Belgium, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Jeremy Doku shine dan wasan da ake sa ran zai mai gurbin Riyad Mahrez a cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester City idan muka duba al'amarin yin dirki a daidai wannan gabar. Kazalika kwa ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United tuni ya tabbata cewa fa ta riga ta ce fanar da Fred wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fenerbahce. Manchester United da Fenerbahce sun ba da bayani a hukumance na cewar dan wasa Fred ya zama mallakin Fenerbahce, kuma kamar yadda Fabrizio Romano, fitaccen masani akan kasuwar 'yan wasa, ya tabbatar, ƙungiyar ta Fenerbahce za ta kammala ɗaukar ɗan wasa Fred a ranar Asabar, inda zai zama mallakinta a hukumance bayan yarjejeniyar euro miliyan 15 ta kulli tsakanin ɓangarorin guda biyu, Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fenerbahce. Za mu jira mu ga al'amarin kasuwa da zai ci gaba da kasancewa a ranar Juma'an nan dai. Kamar yadda faɗa, Moises Caicedo, Harry Kane da kuma Neymar su ne a nan ne aka yi duk tashe-tashen hankulan da aka yi gabaki ɗaya, sai karawar City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley. Za mu jira mu ga abin da zai faru ranar Asabar. Allah ya kai mu. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.